To saboda haka yana da kyau mu ringa taka tsantsan wajen abin da ya shafi tabdi', badda mutum. Mutum idan ya zo da wani abu wanda yake bid'a ce, sai ka ce wane ya aikata abu kaza wanda bid'a ce. Idan ya kasance usul nashi usul ne na Ahlus sunna wal jama'a. Yanzu misali, Imam Ahmad bin Hanbal ana ce masa Imam Ahlus sunna wal jama'a, amma shin ba a same shi da matsala ba na aqida? Yanzu idan ka zo matsala ta tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Imam Ahmad yana ganin halaccin ya halatta iya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi tawassuli da shi. Imam Ahmad yana ganin wannan. Da wannan zaka ce dan bid'a ne shi? Wanda kuma wannan maganar da ya faɗa maganar yan bid'a ne. Wanda bai halatta ayi tawassuli da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Wanda kuma madogaransa shine hadisin wannan makahon. Makaho da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Annabi, ka roƙa min Allah, Allah ya warkar da ni na koma na ringa gani. A lokacin ya ce masa, in shi ita, idan ka so ka yi haƙuri a wannan halin, falakal janna, in ka so kuma da autullah halaka, idan ka so kuma zan roƙa maka Allah, Allah ya warkar da kai. Shi dai ya ce yana so dai ya ringa gani, wato a roƙa masa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shi, ya shagaltar da shi wajen me yin ibada. Yace je yi alola, idan yayi alolan nan yayi sallah raka'a biyu. Bayan yayi sallah raka'a biyun nan, Annabi ya koyar da shi, ya faɗa masa wani addu'a da zai yi cewa Allah ya karɓi ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kansa. Akan wannan hadisi Imam Ahmad sai ya fahimci cewa yayi tawassuli ne da shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba da addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kenan akan wannan matsalan Imam Ahmad ya saba wa Ahlus sunna wal jama'a. Akan wannan zaka badda shi? Haka Imam Nawawi rahimahullah, sai Ibn Hajar suna daga cikin wanda suna halatta tabarruki, musamman Ibn Hajar cikin littafinsa na Fathul Bari akwai gurare da yawa wanda mu'akhadat da aka masa akan masail na tabarruk, neman tabarruki da abubuwan da suke bai halatta a nemi tabarruki da su ba, wanda kuma malamai ba su sannafa shi cikin me yan bid'a ba. Me yasa? Saboda usul nashi, sun duba abin da yake tafiya a kai. Saboda haka ko a yau an samu wani misali ya zo da wani abin da yan bid'a suna zuwa da shi, amma sai aka samu usul ɗin da yake tafiya a kai na Ahlus sunna wal jama'a ne, saboda haka ba za ka badda shi ba. Tabbas mun yi karatu a nan, mun yi bayani cewa daga cikin sima siffofi na yan bid'a ƙungiyoyi, kuma mun faɗa. Kuma duk wasu yan bid'a da aka samu suna da meye? Suna da ƙungiya. Kuma wannan ƙungiyar da aka samu suna da shugaba, akwai usul da suka kafa wannan ƙungiyar akai. To kowace ƙungiya ka mata hukunci da usul da take tafiya akai. Shin tafiyanta, shin abubuwan da take tafiya akai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne? Magana akan ƙungiya wannan mu ma ba mu tare da su. Yawwa, aqidan mu shine me? Bai halatta ka kafa ƙungiya ba. Domin yana daga cikin duk wanda ya karatu a ƙasar Saudi Arabia, sai dai in zai ha'inci ɗalibansa, dole ne, wajibi ne ya faɗa wa ɗalibansa gaskiya. Malamai a ƙasar Saudi Arabia suna hana mutane san ƙirƙiro ƙungiyoyi. Dalilansu kuma suke cewa, abin da suke faɗa wa ɗalibai shine, idan ka kafa ƙungiya, za ka iya kafa ƙungiya da kyawawan manufofi, amma fa ka sani za ka mutu. In ka mutu nan, waye zai ci gaba da renon wannan ƙungiyar kuma akan wannan manufofin da ka ɗora ƙungiyar a kai? A nan ne illan yake zuwa. Za ka iya kafa ƙungiya ka tafiyar da ita akan abubuwa waɗanda suke masu kyau, to amma fa baka san meye za a yi bayan baka nan ba. To kuma in ka kafa kuma aka zo bayan baka nan aka canja abubuwan da suke kai, abin da kai ka kafa ƙungiyar a kai, kenan ka zamto daga cikin wanda suka assasa wata ƙungiya wanda kuma daga baya ga abin da ya faru. Shi yasa yawanci wasiyyar da suke wa ɗalibai, ku je ku gina masallaci, ku yi da'awa, ku kira mutane zuwa ga tauhidi. To amma in aka samu mutum ya kafa ƙungiyar, ya kafa wata ƙungiya, tabbas wannan ya saba wa sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In za ka yi da'awa, ba dole ka ce wai he ka yi da'awa ƙarƙashin wata ƙungiya ba.
Kuma da'awarka ba za a ce ba za ta karɓu ba sai ƙarƙashin me? Wata ƙungiya. Saboda yana daga cikin abin da wasu ke faɗa. Da'awanka za ta karɓu sawa'an kayi a ƙarƙashin wata ƙungiya ko ba a ƙarƙashin ta, matukan abin da kake da'awa a kai zuwa ga me? Alkitabu was sunna ne, kuma akan fahimta na magabatanmu na ƙwarai. Saboda haka duk wani abin da yake ya shafi ire-iren irin waɗannan, yana da kyau dukkan mu ji tsoron Allah, mu zamto masu hukunci wa mutane da abin da yake na gaskiya, mu zamto masu gaskiya cikin maganganunmu. Tabbas, kamar yadda muka faɗa, baya daga cikin minhajin Ahlus sunna kirkiro wayannan ƙungiyoyi, amma duk wanda yake ciki, abin da za ka yi wa kai ɗalibin ilimi, za ka yi masa tahzir cewa wani kar ka ringa nasabta kanka zuwa ga kaza, domin wani in ya shiga wasu ƙungiyoyin, illan da ake samu shine in ka shiga ba baka fita. Abin da ake nufi baka fita shine ba za ka fita akan abin da ake tafiya akai ba, domin ƙungiyoyin wasu suna da saikula. Ko abu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, matukan saikulan nan ya saba wa maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ba fa su fi magana Annabi ba. Abin da ya taho daga wajen shehin nasu shi za su bi. To wannan ya daga cikin illolin wayannan ƙungiyoyin. Idan kuwa ya kasance wannan shine aqidarsa, to wannan kuma baya daga cikin Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda ya kasance aqidarsa yana tafiya akan wata ƙungiya, ƙungiyan tana hana shi bin alkitabu was sunna, dole tana daure shi, dole sai ya bi abin da take kai koda ya saba wa alkitabu was sunna, to tabbas wannan dan bid'a ne. Tunda shi da kansa aikinsa ya bayyana haka, ya ce shi ga aikin da aka ce yayi, to kenan wannan ba za ka sa shi daga cikin Ahlus sunna ba. Amma duk wanda yake yana zaune yana bin wata ƙungiya, sai ya kasance idan abu ya zo wanda ya saba wa Ahlus sunna wal jama'a, ya saba wa minhajin Ahlus sunna wal jama'a, kuma wannan kungiyan ta dora shi akai, zai karkace ma wannan kungiyan ya bauɗe, to wannan ba za ka sannafa shi daga cikin yan bid'a ba, saboda yana ƙoƙari wajen bin sunna da kuma bin littafi na Alqur'ani bisa fahimtan magabata. Allah ya taimake mu. Saboda haka a nan mun yi wannan laccar ne a taƙaice akan wannan firka guda biyun, amma abin da yake tattare da wayannan firka na Jama'atu Tabligh, jama'a na Ikhwanul Muslimin, da zamanin nan musamman Asha'ira. Asha'ira suna daga cikin waɗanda ake nasabta su ma ake cewa Ahlus sunna. Duk wanda yake ce maka Asha'ira Ahlus sunna ne, bai san Asha'ira ba. Asha'ira ɗan bid'a ne, kuma ɗan bid'a ma tantiran ɗan bid'a, domin abin da suka yi, Ikhwanul Muslimin sun bi hanyarsu. Domin Ikhwanul Muslimin da aka ji ikhwani, ikhwani cewa yake kowa ya taho za mu tafi tare da shi, ɗan Shi'a ya zo, ɗan ɗariƙa ya zo, kowa ma ya zo, ikhwani zai tafi da shi. Ikhwani baya ware wanda yake tafiya da su, kowa da kowa yana ɗaukan kullu man habba wa dabba zai tafi tare da su. Kenan idan mutum ya kasance zai yi tafiya da ɗan Shi'a, zai yi tafiya da ɗan ɗariƙa, duk waɗannan abubuwan zai ringa tafiya da su, ba zai ringa musu raddi akan abin da suke kai ba na shirkiyat, za a ringa haɗa baki, wannan ya zama meye? Ya zama ɗan bid'a. Saboda haka abin da suke kai na wayannan aƙidun, munanan aƙidunsu, irin sa Asha'ira su ma suka yi. Domin Asha'ira, wanda ya zo da aƙidan Asha'ira, Abul Hasan al-Ash'ari, asalin manufansa shine ya haɗa tsakanin minhajin Ahlus sunna da minhajin me? Yan bid'a. Shi yasa da aka ga a babi na aqida ya kora abu kuma ya tabbatar da shi, ya tabbatar tare da korewa abu guda ɗaya. Ta yaya za ka kore kuma ka tabbatar? Ya ce za a ga Allah, sai kuma ya ce babu jihan da za a ga Allah, sama ne, ƙasa ne, gabar ne, yamma ne, kudu ne, arewa ne, babu. Kenan a taƙaice ya kore. Kenan tabbatarwa da yayi, ya tabbatar da abin da yake wajen Ahlus sunna ne, sai ya ƙara makalewa kuma a wajen yan bid'a da suka kore. To saboda haka su ma haka wayannan da suka zo, abin da suka yi kenan, sai suka lulluɓe mazhaban ma waɗanda suke wayanda suke yan mabiyansu Ikhwanul Muslimin da wayanda suke ba su san su ba. Amma idan mutum ya san ikhwani, ikhwani tabbas babu abin da suke yadawa illa barna a bayan ƙasa. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Amin. Na'am.
Amin.
Kace idan mutum ya kafa ƙungiya, wannan ƙungiyar ta hana ka bin sunan Annabi.
Na'am.
Tabbas.
Dan bid'a ne.
To abin da muke fama su kenan.
Yawwa. Duk wata ƙungiya da za ta hana ka bin sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, dan bid'a ne shi. In dai ƙungiya za ta hana ka bin sunna, to ka zama dan bid'a.
Ko ta sa ka kai fada da mai karantar da su.
Ko kuma kai fada da sunna, ko fada da malaman sunna. Duk mai fada da sunna da fada da malaman sunna ba mai yi sai dan bid'a. Yawwa, to saboda haka duk wata ƙungiya da ta zo ka auna ta a haka. Idan ƙungiya tana da'awa zuwa ga sunna da tabbatar da sunna, wannan abin da ta yi na kirkiro kungiyan, wannan ba zai badda ta ba. Amma sai ya kasance tana ɗora mabiyanta akan bin abin da take so, ko da ya saba ma alkitabu was sunna, to wannan kungiyan an gina ta akan yaƙan sunna ne. Yi to sunna za ta zo da abin da yake kishiyan sunna ne, kashe sunnan take yi, yaƙan sunnan take yi, wannan ba za ka sa su daga cikin Ahlus sunna ba. Shi yasa a nan abin da muke cewa shine kar ka ringa ta'ayini, ka ayyana ka ce wani dan bid'a ne, ko misali ka ce duk ɗan ƙungiyoyi ɗan bid'a. Duk ɗan ƙungiyan da ƙungiyansa ta hana shi ya bi sunna ya zama ɗan bid'a. Duk ɗan ƙungiyan da ƙungiyansa ta hana shi ya bi alkitabu was sunna ya zama ɗan bid'a, tunda ya zama mai yaƙan sunna. Wannan shine. Allah ya taimake mu. Na'am. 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 Shi na'am. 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 Abin a duk wanda yake mai bin son zuciya, wato idan muka duba mutane, wani akwai inda gaskiya yake son ta fito, wato akwai bakin da yake so ya ji daga gare ta. Kenan duk bakin da gaskiyan ta fito, in ba ta nan ta fito ba, ba zai karɓa ba. Kenan wannan ba gaskiyan yake nema ba. Idan kana neman gaskiya, idan ta fito ko da ba daga bakin malaminka ba ne da kake masa da'a, kake masa biyayya, kake bin sa akan minhajin da yake kai, za ka karɓa. Kenan yau in muka ji gaskiya a wajen wayanda suke ko da ƴan ƙungiya ne, in sun faɗi gaskiya, idilu huwa aqrabu littaqwa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Yawa mutum in ya faɗi gaskiya, ka faɗi cewa gaskiya ya faɗa. In kuma ya faɗi gaskiya, ko da in kuma ya faɗi ƙarya, ko da yana tare da kai, ka faɗi cewa ƙarya ya faɗa. Me yasa? Wannan shine adalci, shine bayani wa mutane. Ba za ka bi shi cikin dukkan abin da ya zo da shi ba sai abin da ya dace da alkitabu was sunna. Kenan in ya zo da abin da ya saba ma alkitabu was sunna, dole za ka kawar da kai daga gare shi, ba za ka bi shi ba. Idan kuma mutum ya zo da abin da yake ya dace da gaskiya, ya dace da alkitabu was sunna, wannan za ka faɗe shi. Ko da kuwa baya bin ka, baya baka tare da shi, misali wajen fahimta. Yanzu misali ashabul madahib da ake samu yanzu, wani mazhaba kawai akan abin da ya shafi masail fiqhiyya ma, in ba abin da kamar yadda muka yi bayani akan yan tabligh, in duk fatoyinsu in ba na ahnaf ba, ba su bi. Yanzu su a wajensu babu inda ake yin jam'i na sallah in ba a Muzdalifa da kuma Arafa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Arafa ya yi jam'i tsakanin azahar da la'asar. Haka a Muzdalifa ya yi jam'i tsakanin magariba da isha'i. To a wajensu in ba wa'annan guraren ba, babu inda ya halatta me ka yi jam'i, saboda shine fatawan malamin mazhaba Abu Hanifa. Shi yasa mun kasance in mun yi tafiye-tafiye yawanci da 'yan Pakistan, in za a yi jam'in sallah ba su yi, za su yi sallan tare da ku in azahar ne, amma in za a yi jam'in azahar da la'asar sai su yi gefe. Annabi sallallahu alaihi wasallam an yana halin tafiya, kamar yadda amu lokacin da ya je Tabuka, Abdullahi bin Abbas yake cewa ya kasance yana hada sallan azahar da la'asar da magariba da isha'i lokacin yana halin tafiya da ya je Tabuka. Amma a Ahnaf Duk suna daga cikin wanda suka fi kowa takalidanci da mazhaba. To mutum ire-iren irin wayannan, wani koda gaskiya ya zo a wata mazhaban ba zai karɓa ba. Shi yasa za ku ga malaman da suke insafi wa mazahib, wanda ba su da takalidanci da mazhaba, za ku ga malamai suna yabon su, irin su Ibn Abdul Barr. Ibn Abdul Barr dan Malikiya ne shi, amma duk abin da ya saba wa gaskiya ajiyewa yake yi. Yawa, zai ce a nan bana tare da Imam Malik, zai ce baya tare da shi, saboda ga inda gaskiya yake. To amma da ka samu wasu wajen koda ga dalili ya tabbata, in dai ya saba wa mazhabansa, to zai iya ce maka ma babu hadisai ingantattu akai, duk zai kore. To saboda haka wannan shine duk inda gaskiya take mutum ya ajiye son zuciya. Kar ka nassaba wani ka ce ni shi zan ringa bi cikin duk abin da ya faɗa da duk abin da ya ce kar a yi zan bari. Ka bi shi cikin abin da ya dace da alkitabu was sunna. Abin da ya saba wa alkitabu was sunna ka ajiye masa. Babu malamin sunnan da zai ce ka bi shi cikin dukkan abin da ya yi, babu wannan. Malamin sunna zai ce maka ka bi shi cikin dukkan abin da ya dace da me? Alkitabu was sunna. Abin da ya saba ma alkitabu was sunna ka ajiye masa. Wannan shine maganganu na malaman sunna. Amma wannan minhaji ne na yan ɗariƙo, su komai bin malaman suke a makance. Komai abin da malami ya zama addini. Allah ya taimake mu. Na'am. Na'am. Da aqidar da take kai. Na'am. Na'am. Yawa, za ka duba usul da take tafiya a kai. Shin tana tafiya akan usul na Ahlus sunna ne wal jama'a, ko kuma ta saba usul na Ahlus sunna wal jama'a? Yaƙan sunna take ba yaɗa sunna take yi ba. In ya tabbata wannan, zaka bar da ta. Yawa, wanda wannan kuma in ka duba misali sai ka samu ga abin da tafi karkata zuwa gare shi, sai ka sannafa ta cikin wayannan yan bid'a ne. Misali yau a samu wani wanda shi ɗabi'ansa, wanda wani ɗabi'ansa ka samu fito na fito yake yi da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan da ka samu shi ma yana cikin qur'aniyun, yana cikin yan Kalakato, yana cikin yan ɗan tatsina ko yawa, wanda wayanda suke masu mai da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda akwai wanda zaka samu kuma bayan wannan ya hada aqidar mu'tazila. Akwai wanda zaka samu bayan wannan ya ƙara hada aqida ta yan shi'a, ka gan shi da yan shi'a. Wani lokaci maganganun sa gaje tare da yan shi'a, wani lokaci yanzu misali irin Abdul Jabbar, zaka je yana cewa shi dan Kadiriya ne, dariƙa Kadiriya, amma kuma gobe ka ji shi yana magana yana zagin sahabbai nan ma. Kenan zaka na sannafa shi cikin wayannan gidajen. Yawa, shi Kadiri kuma shi'i. Yi tunda ya kawo ya hada aqidan yan shi'a da kuma aqida ta yan Kadiriyan da yake tabbatar ma kansa. Na'am. Akwai ƙungiyar da misali za ta zo ta shahara wajen da'awa zuwa ga sunna, amma kuma la'alla ya kasance a ta ciki akwai abin da yake ba sunnan ake yaɗawa ba. To irin wannan abin da za ka yi, za ka yi tahzir. Wato in ya zama akwai ruɗani cikin lamuransu, za ka hazzara ɗalibai ga biye-biyensu, saboda kar ya afka shi ma cikin sun harba wata ƙugiya kar ta kama shi. Saboda tarko suke, wasu tarko suke sakawa. To duk wanda ya afka cikin su kuma shikenan, wato za su lulluɓe maka su ce mu muna da'awa kan sunna, to amma kuma ka samu me ba kan sunnan suke ba. Ai yau babu wani wanda zai yi da'awa ya ce maka ba kan gaskiya yake. Duk wanda zai yi da'awa, kowa zai ce shine akan daidai. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gama bayani. An tambaye shi akan wane ne, wata firka ce wacce take kan daidai, ya ce wanda ya kasance akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake kai da shi da sahabbansa. Shi yasa kai ɗalibin ilimi aiki ya rage gare ka. Kana bin wani, me yasa kake bin sa? Ina bin sa ne saboda yana hidima ma sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana yakan bid'a, yana yakan shirkiyat, Ire-iren irin wayannan abubuwan yana ba da kariya ma sunna, ka bi shi. Amma wane yaƙan sunna yake yi, yaƙan malaman sunna yake yi, to ire-iren irin wayannan dole za ka nisance shi, saboda illa yake yi ma sunna. To saboda haka akan wannan akwai abin da malamai suke yi, za su ce maka tahzir, akwai abin da kuma za su ce maka tabdi'. Idan aka fara hazzara ka akan mutum, wato al'amarinsa ne ya fara canjawa. La'alla da yana kan sunna, sai ya fara samun zamiya, ana yana ɗan zamewa kaɗan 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 kaɗan, sai ya zama lamarinsa ba wani lokaci ya zo da sunnan, wani lokaci kuma ya zo da bid'a, kenan al'amarinsa ya shiga duhu. Wai wani gidan yake taimako? Kenan a nan dole ɗalibin ilimi zai nisance shi. Nan za a ce za a yi wa ɗalibi mai tahzir, za a hazzara shi, kar ka ƙara zuwa gaban wani kai karatu. Me yasa? Duk da kana jin sa wani lokaci zai faɗi magana na Ahlus sunna, wani lokacin kuma na yan bid'a zai faɗa, yan bid'a zai taimaka. Saboda haka a nan sai ka nisance shi, musamman ma idan aka nusar da shi, aka ce masa malam wane ka ji tsoron Allah, abin da kake faɗa kaza da kaza ba hidima kake ma sunna ba. Aka faɗa masa haka kuma sai bai bari ba, ya doge akan abin da yake yi, to a nan za a hazzara mutane a kansa. Shi yasa za mu ji ana ce wasu malamai suna yawan badda wasu malamai. Wasu ba tabdi'i suke yi ba, wasu suna tahzir ne. Za su yi gargaɗi wa ɗalibai, kar ku ringa zuwa wajen wane da wane. Magabata suna haka. Yawa, cewa inna hadha ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. In da ka ɗauki addini, ka duba wanda ya kamata ka ɗauki addini a gurinsa. Mutum kullum yana zuwa maka da abu a lulluɓe, baya wangale maka aqidarsa, ka gagara gane wani irin aqida yake kai. Wannan ka nisance shi har sai lokacin da ka tabbatar da aqidarsa cewa aqida ce safiya, tacacciyar aqida ne da shi. To a nan sai ka dinga ɗaukar duk wani abu daga gare shi. Amma ka zo ka yi hukunci misali ma wasu ta'ifa cewa su kaza ne, kana iya hukunci mu mutane cewa duk wanda ya zo da abu irin kaza da kaza da kaza dan bid'a ne shi. Amma ka ayyana wani ka ce wani dan bid'a ne, to har ya tabbata cewa me dan bid'a ne, ya zo da abin da zaka badda shi akai, wato ya rusa wannan usul na Ahlus sunna din, baya taimakon sunna kuma baya kan bid'a. Shi ai shine abin da yan bid'a suke yi. Yan bid'a rusa sunna suke yi ko ba su taimakon sunna. Shi yasa yan dariqu Ibnu Taymiyya yake cewa lalil Islami nasaru, su ba su taimaki musulunci ba kuma ba su ruguza kafirci ba. To wanda ya zamto baya taimakon sunna, baya taimakon musulunci, baya rusa bid'a, baya rusa kafirci, to me aikin sa musulunci? To ire-iren irin wayannan yan bid'a ne, ba za ka musu hukunci da cewa yan bid'a ne su. Allah ya taimake mu. Wa alaikum assalam. Lokaci. Na'am. Masallacin suwaye? Eh. Duk malamin da ka samu ya je wajen irin wayannan jama'atu tabligh, la'alla bai san su ba ne. Yawa, in kuma ya san su, to wannan son zuciya ne. Yana Eh, duk wanda ya san su kuma ya bar su suka zo masallacinsa, kenan ya nuna cewa abin da yake yi ba hidima yake wa sunna ba, shi ma rusa sunna yake yi, domin ya ba da dama wa masu rusa sunna suna rusa sunna. Kenan shi ma in fahimtansa irin tasu ce, to haka shi ma ya zama dan bid'a. Yawa, in fahimtansa irin tasu ce, yana ganin cewa abin da suke kai daidai ne, shi yasa har ya kawo su, to wannan ya zama dan bid'a. Yanzu misali a nan, Dakta rahimahullah, akwai dan shi'a da ya zo nan kujeran ko ya zauna. Dakta da aqidarsa na dan shi'a ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Saboda haka nan ba za ka masa hukunci da cewa yana bin su ba, saboda yana ruguza aqidunsu. To amma duk wanda ya kawo wani wanda yake kan wata firka, wata ya kawo shi masallacinsa, yayi da'awa akan wannan, yayi da'awa a masallacinsa, kuma yana tare da shi akan wannan fahimtan tashi, to shi ma ya zama irinsa. Shi yasa kaga a nan kai tsaye ba za ka yi hukunci wa mutum ba. Shin da ya kawo shi masallacin, aƙidarsa da tashi iri ɗaya ne?
Yana tare da shi kan abin da yake tafiya a kai? Kuma shin ya san aƙidun shi wannan tabligi ɗin? Idan ya sani kuma ya bar shi, kuma ya kasance aƙidun nasu iri ɗaya, to shi ma ya zama ɗan bid'a. Amma kaga nan in bai sani ba kuma bai san hatsarin da yake tare da shi ba, nan kamata ya a zo a zaunar da shi cewa ne wane fa daga gayyato ya zo masallacin ka ga aƙidarsa ba. Zai zo yana bayyana maka a fili cewa yana da awa, yana taimakon sunna ne, yana hidima wa sunna, yana hidima wa addini, amma kuma abin da yake ɓoye da shi abubuwa ne wanda suke munana, aƙidunsa munanan aƙidu ne. Irin wannan dole za a zaunar da shi a nabbahar da shi, saboda akwai abubuwa na itiqadat, wannan ayyuka ne na amalul qulub. To ba za ka yi hukunci wa mutum akan ire-iren irin wayannan abubuwan ba, amma sai abin da ya bayyana maka. Yawa ya bayyana maka cewa eh sun zo sun yi kuma he mara musu baya, suka faɗi abin da yake biɗa ne sai ya mara musu baya a kai, to wannan tabbas ya kasance tare da su, zaka sannafa shi cikin su. Na'am. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.